Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Majalisar Dokokin Jihar Kano ta tabbatar da cewa za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi kamar yadda aka tsara a ranar Asabar 26 ga watan Oktoba na 2024. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta tabbatar da cewa za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi kamar yadda aka tsara a ranar Asabar 26 ga watan Oktoba na 2024, duk da umarni da wata babban kotun tarayya ta bayar na hana hukumar zaɓe mai zaman kanta na jihar Kano KANSIEC gudanar da zaɓen. Hakan ya biyo bayan hukuncin mai shari'a Simon Amobeda na babban kotun tarayya da ke Kano ya yanke na rushe shugabancin hukumar zaɓe ta jihar Kano bisa dogaro da hujjoji da aka gabatar na rashin cancantarsa kasancewarsu 'yan siyasa. Sai dai Lawal Husaini Dala ya ce za su gudanar da zaɓe ba tare da la'akari da kasancewar 'yan sanda da wasu jami'an tsaro da za su ba da kariya a lokacin zaɓen ba. Shugaban masu rinjaye na majalisar Lawal Husaini Dala ya soki hukuncin kotun, yana mai cewa ya saba hukuncin mai shari'a Nura Ma'aji ya yanke a baya, wadda ya bayar da umarnin hana jam'iyyun siyasa 19, ciki har da jam'iyyar APC, kalubalantar zaɓen. Ya kara da cewa dama sun yi hasashen wannan sakamakon, wadda hakan ya sa tuni suka tanadi matakin da za su bi domin ganin zaɓe ya gudana kamar yadda aka tsara gudanar da zaɓe, wadda hakan bai saɓawa doka ba. Idan ba a manta ba, a baya jam'iyyun siyasa sun nuna adawa da wasu makudan kuɗaɗe da hukumar KANSIEC ta fara sanyawa 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli kan naira miliyan 10 da naira miliyan 5, wadda hakan ya sa babban kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta shiga tsakani, inda ta sa hukumar KANSIEC ɗin ta rage kuɗaɗen zuwa naira miliyan 9 da miliyan 4 ga 'yan takarar shugaban ƙananan hukumomi da kansiloli. Ga dai bayanin Husaini Dala kan lamarin.
Muna son mu gaya mutanen jihar Kano wannan hukunci da yau wannan kotu ta yi bai shafe mu ba, kuma ba zai tsaye da mu ba. A cikin hukuncin da suka yi, ita kotun har da zancen cewar ta hana 'yan sanda da su shigo su ba mu kariya, ta hana civil defense da sauran jami'an tsaro. To mun ji kuma mun amince, babu abin da ya mana zafi, kada 'yan sanda su zo mana. Muna kira ga 'yan jam'iyyar mu, 'yan jam'iyyar NNPP, 'yan Kwankwasiya da mutanen jihar Kano masu kishi, 'yan sa kai ɗinmu su zo su ba mu tsaron akwatuna. Za mu aje akwatuna a kowane hurumi tashar yin zaɓe. Za mu gudanar da zaɓe babu gudu babu ja da baya. Ikon Allah ne kawai zai hana mu gudanar da zaɓe. Za mu yi zaɓe kuma dama APC ita ma bata ma shiga ba, saboda tsoro da suke ji, ba su da kowa, ba mai zaɓen su.
To yanzu dai mai girma majority leader, wannan zaɓe kana nufin ba gudu ba ja da baya a wannan rana da aka saka a ranar za a gudanar da wannan zaɓe?
Babu gudu babu ja da baya, cikin ikon Allah mutanen Kano za su fito su zaɓi abin da suke so, za su fito su zaɓi jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Mutane su fito, kada wannan hukunci ya sa jikinsu ya sanyi. Babu mai tsaye da mu banda ikon Allah. Za mu gudanar da zaɓe kuma za a yi zaɓe lafiya in Allah da a gama lafiya. Jami'an tsaro na sa kai, 'yan jam'iyya, vigilante da sauran al'umma za su zo su kare mana akwatuna a ƙirga kuma mai musu shal in Allah da.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.